Har gobe idan Allah ya kai mu, mai girma Ali Musa Dan Maliki shine halattaccen zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso, wanda yake in Allah ya yarda nan da ɗan lokaci kaɗan Allah zai nuna gaskiya gaskiya ce, kuma zai nuna ƙarya ƙarya ce. Saboda haka wannan wani abu ne na wucin gadi. Shi kansa ai Abdullahi Gali Basab ya san cewa shi ba halattaccen zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso bane. Abin da yake tafe da ni, ina so in zo domin in ja hankalin 'yan Kwankwasiya na karamar hukumar Kumbotso, musamman mutanen mai girma zababben ciyaman na karamar hukumar Kumbotso, Honorable Ali Musa Dan Maliki, wanda aka fi sani da Hadoka, kan wani jita-jita da wani labarai wanda muka ji yana yawo a karamar hukumar Kumbotso. So muna kira da 'yan karamar hukumar Kumbotso, musamman masoya shi zababben ciyaman na karamar hukumar Kumbotso, Honorable Ali Musa Hadoka, da su yi watsi da wayannan bayanai ko kuma wannan surutai da suke ji, dan mu za mu ɗauke su a matsayin surutai ko kuma hifcin gizo wanda ba mu san daga inda suke ba. Wannan magana babu ita, kuma har gobe idan Allah ya kai mu, mai girma Ali Musa Dan Maliki shine halattaccen zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso, wanda dukkaninmu zama muke na sauraron hukunci daga kotu, kuma kotu ta tabbata cewa Honorable Ali Musa Dan Maliki shine zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso a dai yau da gobe idan Allah ya kai mu. Ba mu san me kuma Allah zai yi wani lokacin ba, amma a yanzu shine zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso. Su kuma wayancan mutane wanda suke wani shirye-shirye ko su taru su yi wani abu, wannan wani abu ne wanda ya shafe su, mu ba mu da hannu da shi, ba mu san daga ina ya fito ba. Kuma muna son tabbatar musu da cewa Ali Musa Dan Maliki mutum ne wanda yake nagartacce, wanda yake abubuwan da iyo wannan jam'iyya tamu ta ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano gaba ɗaya, a ba ɗaya a cikin sun ka tattaro su, babu wanda i kwatar abin da Ali Musa Hadoka yi. Domin Ali Musa Hadoka a baya baya lokacin da aka zo aka shiga cikin matsala aka kikikaka, ya kawo mutane a wannan tsarin namu na Kwankwasiya, wanda jihar Kano ma gabaki ɗaya tana alfahari da irin gudunmuwar da suke bayarwa tun daga lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe har kawo yanzu, ba su gajiya ba, ba su kosa ba, kuma sun shigo ne sakamakon shi Honorable Ali Musa Hadoka. To saboda haka Ali Musa Hadoka ba ƙashin yarwa bane a jam'iyyar NNPP ta ƙaramar hukumar Kumbotso da ta jihar Kano gaba ɗaya, kuma muna da tabbacin da izinin Allah, Allah zai tabbatar masa da kujerarsa, zai ƙara tabbatar masa da nasararsa a matsayinsa na zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso nan da ɗan lokaci kaɗan cikin ikon Allah. So kuma ina son ƙara jan hankali ga waɗanda suke cewa wai ko sun kori Ali Musa Doka ko sun yi wani abu daga baya, kamar ko shi shugaban jam'iyya na jihar Kano, wanda shi na fahimce shi ba shi da aiki sai koran mutane, yau a kori wannan, gobe a kori wannan, kuma tunda yake kora har yanzu ba mu ga mutum ɗaya wanda aka ce yau ya shigo wannan jam'iyya ta mai albarka ta dalilin shi mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ba, ko kuma in ce tsohon shugaban jam'iyya, tunda shi ma ta wani ɓangaren a kore yake a cikin jam'iyyar. So kaga wanda aka kora shi ma ba shi da dalilin da zai zo i kori wani daga cikin wannan jam'iyya ta mai albarka. Saboda haka Ali Musa Hadoka a baya lokacin 2019 ma, mu koma ma baya, shi Dungura din yana ina? Ko mu abin da muka yi a 2019 ta dalilin shi Ali Musa Hadoka, Dungura bai zo kusa da su ma, ballantana yi irin su. Ni karan kaina na je na tsaya a gaban alkali, a gaban lauyoyi, na kare wannan jam'iyya tamu, ko kuma in ce na kare tsarin Kwankwasiya tun muna PDP na zalunci da aka yi mana. So Dungura suna ina? In ban da dalilin Ali Musa Hadoka, ina za mu ɗau kafa mu je kotu mu ce za mu tsaya mu kare wani mutum a gaban alkali? Ai wannan ba wani abu ne wanda ba zai yi ba. Amma duk abin da muka yi muna yi ne saboda jagoran mu Honorable Ali Musa Dan Maliki da kuma jagororin mu na karamar hukumar Kumbotso, irin su mai girma zababben dan majalisar tarayyar mu Honorable Idris Dan Kawu, wanda kullum ba shi da aiki sai mai zai taimaka al'umma, mai zai kawo ci gaba karamar hukumar Kumbotso. Mu kuma muna ganin wannan abu ne wanda suke yi kamar suna adawa ma da abubuwan da Honorable Idris Dan Kawu yake na alkhairi. Duk gabar da aka zo wadda Honorable Idris Dan Kawu yayi abubuwa na alkhairi wanda ya kamata a yaba masa, duniya ta gani, jihar Kano da ko ina da ƙasa gabaki ɗaya suka yarda cewa yayi abin da ya dace. To a wannan lokacin su kuma suke fujiro da wasu abubuwa domin su makantar da mutane ko su ɗauke hankalin mutane daga ganin abubuwan da Right Honorable Idris Dan Kawu wa al'umma karamar hukumar Kumbotso. Amma a shekaran jiya na Honorable Idris Dan Kawu ya zo abin alkhairi, ya raba shinkafa akalla wajen buhu 8, a buhu 800 ga al'umma karamar hukumar Kumbotso, 8,000 ga al'umma karamar hukumar Kumbotso. So kaga wannan ba ƙaramin alkhairi bane. Ya raba kekunan ɗinki, ya raba akalla mutane sun kai, ina ga in ban manta ba, sun kai wajen 8,000 ko fiye da haka, naira 50,000 50,000 su je su sha ruwa. So kaga wannan abubuwa ne da yake ya kamata a ce wayannan abubuwan su kamata suna bujiro da shi, ba zuwa su yi sharri su ɗauko wannan su ɗauko wannan ba. Mu muna ga a wannan gabar kamata yayi mu ci gaba da yi wa jam'iyya addu'a, mu ci gaba da kallon abubuwan da wayannan mutanen suke na alkhairi. Yanzu shi ma mai girma dan majalisar jiha, Bulaliyar majalisar dokoki na jihar Kano. Cikin ikon Allah, azumin nan shi ma ina nan tafi, zai sauke da kabakin alkhairi ga mabukata da 'yan uwa, domin a je a jika hantar al'umma, mutane su yi jin daɗin yin azumin watan Ramadana a cikin kwanciyar hankali. So kuma ina kira da al'umma su ci gaba da addu'a, domin Kwankwasiya dama mun saba da irin wayannan fitintunu. In ka je baya, tun lokacin da aka yi Kwankwaso dawo dawo, babu irin masifar da bamu gani, babu irin sharrace-sharracen da bamu gani ba, da gida da waje, mutane su sare mu nan, su sare mu nan, kuma Allah ya kafa gwamnatin ta zo ta zama alkhairi a jihar Kano. Haka shi kansa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, wanda babu irin masifin da bamu shiga, babu irin tashin hankalin bamu shiga ba, kuma Allah yi Allahnsa, Allah ya kare gwamnatin. So shine da muka dawo ita kanta karamar hukumar Kumbotso, shi wanda yake kai majalisar tarayya gani ake idan ka nemi kujerar sama ko shi gani yake cewa ka aikata wani laifi a karamar hukumar Kumbotso. Aka yi kikikaka, kowa gani suke yafi ƙarfin su, sai da Honorable Idris Dan Kaɗo a ƙarƙashin wannan tim ɗin nasu, da shi da ɗan majalisar jiha, gudanar majalisa, da mai girma zababben ciyaman ɗinmu na yanzu Ali Musa Dan Maliki, suka yi tim suka zo suka kai shi kar. Daga lokacin karamar hukumar Kumbotso ta samu hayyacin ta, har wasu suke tunanin cewa su sun ƙarfin ma da za su zo su ja da wannan layin. To babu irin
Kana ta ambatar Honorable Hardworker a matsayin zababben chairman na karamar hukumar Kumbotso, kuma bayan a iya ganin kamar Honorable Basaf kusan shi ake iya gani a cikin zaurukan taruka da ake gayyata, musamman wanda ake gayyatar shi ciyaman na karamar hukumar Kumbotso, wanda fuskar Basaf, Honorable Basaf ake iya gani, ba a ganin ta Hardworker ɗin.
Mu abin da muka sani, ita jihar Kano kullum muna zaune ne a ƙarƙashin doka da oda, kuma wannan gwamnatin tamu kotu ce ta tabbatar mana da ita. A lokacin da muka shiga kikikaka, ayi ba ayi ba ayi ba ayi ba, muka je kotu ta farko muka samu rashin nasara, muka je kotu ta biyu nan ma muka samu rashin nasara, muka je kotu ta uku, Allah ya shiga cikin lamarin mu, Allah ya tabbatar mana da wannan kujera tamu. Haka kotu ita ta kuma tabbatar da wannan zababben shugaban karamar hukumar namu Ali Musa Hadoka a matsayin shugaban karamar hukumar Kumbotso. To saboda haka wannan kuma wani abu ne suka yi wanda yake in Allah ya nan da ɗan lokaci kaɗan Allah zai nuna gaskiya gaskiya ce, kuma zai nuna ƙarya ƙarya ce. Saboda haka wannan wani abu ne na wucin gadi. Shi kansa ai Abdullahi Gali Basaf ya san cewa shi ba halittaccen zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bane, domin shi ya san me ake nufi da kotu, ya san mecece kotu. Saboda haka kotu ta cire shi, bai shiga takara ba. Saboda haka in ka duba rantsar da shi ma da aka bi, zaka ga a doka bisa doka, mu a sanin mu ai ba mu taɓa ganin ba lauya ya je ya rantsuwa ba sai alƙali. So saboda haka wannan ya nuna cewa duk abin da suka yi, sun yi abu ne wanda suke nasarar ransu, kuma in kai abin da kake so za ka ga abin da baka so cikin ikon Allah. Saboda haka wannan wani abu ne ba faro ba. In Allah yadda, kamar yadda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf nake gaya maka yayi nasara a kotu, Honorable Idris Dan Kawu yayi nasara, haka shi ma Mudassir Ibrahim da a ciki yayi nasara. To saboda haka albarkacin wannan wata da muke ciki na alfarma, watan Ramadan, wanda muna wa gwamnan mu laƙabi da Ramadanan gwamna, shi ma kuma ciyaman mai girma ciyaman alfarma Annabi da Alkur'ani zamu ma wannan laƙabi da Ramadanan gwamna. Duk abin da yake da muhimmanci da daraja da kima da mutunci a gurin mu, to saboda haka muna samun sa da wahala. Wannan ba sabon abu bane. Saboda haka duk waɗannan abubuwan za su zo, za su faru, za su wuce. Kumbotso za ta dawo hayyacinta. Duk wanda yake nufin Kumbotso da wani abu mugun nufi, ko yake neman ta da sharri, ko baya so ta zauna lafiya, in Allah ya yarda zai koma kansa. Don mu ba ma ji ba ma gani akan iyayen gidanmu, musamman shi Ali Musa Hadoka da mai girma dan majalisar tarayya Honorable Idris Dan Kawu da mai girma bulaliyar majalisa. Wannan tsarin da suka ɗauko mana, mun yadda cewa ba za su saka mu a layin da zai cutar da mu ba. Muna tare da su 100%, muna tare da su duk inda suke, a nan muke, kuma za mu ci gaba da kare mutuncinsu cikin ikon Allah.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga magoya bayan Honorable Hardworker?
Kiran da zan yi ga magoya bayan Honorable Ali Musa Hadoka shine da su ci gaba da addu'a, su dage. Wannan abu da suka gani wata jarabawa ce, kuma duk abin da yake da muhimmanci kamar yadda na faɗa, to ba a samun sa a cikin sauƙi. Saboda haka ga lokaci ya zo, watan azumi, watan Ramadan, mu ci gaba da addu'a, mu ƙara, mu ninka, mu ninka. In Allah yadda nasara ta mu ce, mu muka yi nasara, kuma mu za mu ci gaba da nasara. Kuma shugaban karamar hukumar Kumbotso Ali Musa ne a yau da gobe da jibi, alfarma Annabi da Alkur'ani, nan kusa zaka ga an zo an raka Honorable Ali Musa Dan Maliki ofis ɗinsa, ya ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a karamar hukumar Kumbotso kamar yadda yake da niyya, domin yayi an gani, ba kuma sabon yankan rake bane.